وسراديق. فسألته من أين يجوز أن أعتمر؟ قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل نجد قرنا، ولأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة. حدثنا مالك، مالك يا زن تدمو دان إسماعيل. حدثنا زهير، زهير يا زن تدمو. قال حدثني زيد بن جبير، زيد بن جبير يا زن تدني، أنه أتى عبد الله بن عمر، يا زو عبد الله بن عمر وجن سيزو دان neman ilimi, fi manzilihi, a gidansa, walahu fustasun, yana da wata rumfa da yayi, kamar suna da wata rumfa da ake ta gashi, wata radiqu, da kuma wato ababen zama na ita wannan rumfar, yana zaune a ciki da iyalansa. Fas'altu, sai na tambaye shi, min aina yajuzu an a'tamira, ina ya kamata in harma da umrata? Qala, sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlantawa mutanen Najadu su yi ɗauki harma da umra ko haji a ƙarnu, ƙarnin linajdin za ta irƙin lil Iraq, yalamlamu li yamanu atiha wifaq. Wa ahlul Madinati, mutanen Madina kuma Zulhulaifa, Zulhulaifa. Wal ahli Sham, ahli Sham kuma al Juhfa, Juhfa. Juhfa wato ita ce miƙati na mutanen Misira da nan yammacin Afirka, duk a Juhfa ne. Malamai sun ce ita Juhfa ɗin nan tana cikin ruwa, saboda haka idan mutum ya tafi daga nan ya je Jidda, a wannan maganar ya tsallake miƙati, sai ya yi fansa, ya tsallake miƙati. To akwai wata rana a Maulana Shehu Ibrahim ya zo a Beirut, lokacin ana za a jirgin Beirut, Beirut tana zagayawa a duniya, tana da ƙarfi. To malamanmu nan, shehananmu, su Shehu Malam Tijani, Shehu Malam Sani Kafanga, su Shehu Mai Hula, Shehu Malam Atiku, lokacin gaba ɗaya ake tafiya, su Shehu Malam Faruku Salga, su Shehu Malam Mudi, duk haka ake haɗuwa sai a tafi umra ko haji. To sai aka je aikin haji wata rana, sai suka hango Shehu Ibrahim ya taho. To wannan matsala ta Juhfa tana damun mutane. Sai suka je wajen Shehu Ibrahim, suka ce, Shehu, ga sha'anin wannan Juhfa, an ce miƙatin mutanen Sham yana Juhfa, Juhfa yanzu tana cikin ruwa, jirgin sama ba za a iya a ce ai harama a cikin jirgin sama ba, saboda mi? Saboda akwai buƙatar ai alwala ko ai wanka, jirgin sama ba zai karɓi wannan ba. Shehu Ibrahim da ya gama jin maganar su ya ce, to gaskiya ne, shi su malamai na al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amfanin su idan tsanani ya samu al'ummar annabi, to su sama wa al'ummar annabi sauƙi. Saboda haka ni abin da nake gani, mutumin da ke wannan area tamu daga nan yayi niyya zai tafi Jidda, kawai Jidda zaka. In ka je Jidda ba wanda zai ce ka tsallake wani miƙati. Inda 'yan Jidda suke harama nan za ka yi harama, shi ke nan ciki lafiya baka lafiya. Wannan shine abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. قول الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Babu babe ne zai magana akan faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Ko yi guzuri, amma fiyayyen guzurin da za a yi tsoron Allah. حدثنا يحيى بن بشير حدثنا شبابة عن ورقاء عن عمرو بن دينار عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان أهل اليمن يحجون ولا يتزودون ويقولون: نحن المتوكلون، فإذا قدموا مكة سألوا الناس، فأنزل الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Haddasana Yahaya ya zantar da mu dan Bashir. Haddasana Shababatu, Shababatu kuma ya zantar da mu abin da ya samo daga Warqa'u, shi kuma abin da ya samo daga Amru ɗan Dinar, shi kuma abin da ya samo daga Ikrimatu, shi kuma abin da ya jiyo daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Ya ce shi kenan Ibn Abbas, kana ahlul Yaman, mutanen Yaman sun kasance farkon musulunci, yahujjuna, suna tafiya aikin haji, wala yatazawwaduna, ba sa tafiya da guzuri. Yaquluna, wai sai su dinga cewa nahnul mutawakkiluna, mu masu dogara ne da Allah. Fa idza qadimu makkata, amma kuma abun ba daɗi, idan suka zo maka sa'alun nas, sai su rinka roƙon mutane. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya ɗaukar da cewa tazawwadu, kai duk wanda zai tafi aikin haji ya guzuri, fa inna khayra zadi taqwa, fiyayyen guzuri jin tsoron Allah. To a nan ana magana ne akan abubuwa guda biyu. Na farko, neman guzuri, ƙadiyya ta tawakkali ta shigo. Tawakkali, babu ko shakka mumini imaninsa baya cika sai ya zama ya samu ƙadami a cikin dogara da Allah. Dogara da Allah shine ka yadda babu abin da zai zartu sai abin da Allah ke so. Amma kuma kai kasancewa damar da aka baka in baka yi aiki da ita ba, to wani suna za a raɗa maka. Saboda haka malamai suka yi bayanai, suka yi bayanai, sai suka tattara bayanin tawakkali ga Allah menene. Suka ce tawakkali ga Allah shine duk abin da bakinka zai iya faɗa ya faɗa, duk abin da hannunka zai iya yi yayi, duk abin da ƙafarka za ta yi ta yi, duk abin da basirarka za ta yi ta yi. To in ta yi sai ka ce to na dogara da Allah. To a nan ka tabbata mai dogara da Allah. Amma ka rungume hannu ka ce na dogara da Allah, to wannan ba dogara ba ne da Allah. Sunan wannan tawakuli, wannan kuma tawakkali. At-tawakkulu akwai at-tawakkulu. At-tawakkulu shine mai kyau, at-tawakkulu shi bai da kyau. Yawwa, to wannan fahimta musulmi da yawa suna da ita, cewa a rungume hannu a dogara da Allah, ai duk bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Eh, baya hana shi abinci, amma kuma zai samu abincin hajaran majaran, kuma ya ci marar daɗi. Yawwa, wata rana wani bawan Allah a masallaci sai ya lura da almajirinsa kullum yana masallaci kullum. Sai ce kai wani baka fita, na ga duk yan uwan aka yi sallah sai a tafi a je neman abinci, kai baka fita. Yace akrama kalla, wallahi wani abun ban mamaki ne na gani a masallacin nan. Yace to me ka gani? Yace wallahi ashe masallacin nan akwai wata mujiya makauniya, Allah da iko yake, Allah ya gafarta mala. Sai ga wani shahu cikin ƙudurar Ubangiji, kowa ya sanar da shi, shahon nan sai ya samo abinci sai ya zo ya baiwa Allah nan. In ya aje mata fir sai ya fita, ita kuma sai ta ci. To gafata malam shine na gani na ce to ai tunda Allah yana iya wannan abu, ai gara ni ma in zama na Allah ya rinka kawo ma. Sai malamin ya ce habawa ne, ai so ake ka zama shahon ba ka zama makauniyar mujiya ba. So ake ka zama shaho da zaka je ka samo ka ba wani, a'a ba makauniyar mujiya ba wacce sai an samo a shigo a sace a bata a fita. To wannan ya ce fahimta ta musulunci mai kyau. Yawwa. To sai wanne? To saboda haka wannan tunani na mutanen Yaman ba tunani ba ne mai kyau. Sannan sai maganar guzuri. Guzuri, an yi maganar guzuri a cikin wannan ayar. Wani abu da yake buƙatar a bayani kansa game da Alhaji da guzuri. Shin Afirkanci ne? A'a, son kai ne? A'a, menene? Alhazai idan suka je da guzurinsu a Makka, wallahi wasu daga Madina kafin a zo Makka yake karewa. Saboda an ga kaya baje-baje arha.
Wanda ya kamata a faɗakar kansa, in dai za ka je aikin haji, Allah ya yi maganar guzuri, to kada ka kuskura ka sai wani abu daga cikin guzurinka in ba abinci ba sai ruwa. Abinci da ruwa kawai za ka saurara. Amma ko ka ga ana bayar da kaya duk yawansu a riyal riyal, kakka saya. Domin ko in ka bai wannan riyal riyal ɗin, to zara ba ta barin dami. To saboda haka alhazai lalle a kula da wannan maganar. Kuma wannan maganar, kaga irin ƴan tsince-tsincen nan za a daga masallaci za a tafi gida, suna ta'adi, suna ta'adi. Daga gida za a san ta a tafi masallaci, irin ashe Shoprite ɗin nan ana zazzagawa, duk wannan yana cutar guzuri. Kuma la'allallah abin yana da ɗan makalutu da buƙatu da ake da su game da hajjin, ba hajjin ce kawai aka sa gaba ba. Saboda Allah malam wanda ya kamata a yi bayanin gaskiya, ha? Ya kamata a yi bayanin guzurin ka riƙe shi gam gam, daga ruwa sai abinci sai ko magani. To wannan ita ce dabara babba. Idan aka ce jirgin ku zai tafi, ina tabbatar maka da cewa a ƙasar Saudiya a cikin awa 3, 4 za ka iya siyan kayan rabin miliyan. Awa 3, 4 dai kana garin Makka ko Madina za ka iya siyan kayan rabin miliyan. To me na wahala kai? Ka je ka kare a zo a ɗauko kayan ana sayarwa, ko ka zo kana allazi wahidin a Makka. Wannan duk ba daidai ba ne. Wata zawwadu, a tafi da guzuri kuma a kula da guzuri, kada a yi sakaci da guzuri. Yawwa.
Ko kamar littafi ne haka a nan babu shi. Kuma a Saudiya an ce akwai littafin. Ko shi ne ya
A'a, ai ba cewa ne kada a sayi wani abu ba. Ni cewa na yi guzurinka ka riƙe abinka muddin kana aiki, daga abinci sai abin sha. Amma idan ka samu tabbacin za ku tafi, shikenan sai ka abin da za ka siya. Eh, ka je sayan littafi ne? Ai ba sayan littafi ka je maka, ko sayan littafi ka je?
In babu shi a nan dama an ce akwai a Saudiya.
To dole sai ka samu dukkan littafi? Ai ba dole sai ka samu dukkan littafi ba. Ana gaya maka hanya wacce take subulus salami, hanyar da za a kuɓuta. Ai wannan yan tsince-tsincen Alaji su ne matsala.
In ya gama hajji sai zai sai littafin.
Yawwa, ni magana ta kenan. In ka gama aikin hajjin ka ka samu confirm ga ran da za ku tafi, sai ka je ka yi siyan abin da za ka siya.
Allah ya sa wannan fata na kuma Allah ya sa in je baya.
To malam kazi ina ne za mu je? Abin na? Aha. Ah, fa inna khayra zadi taqwa, rawahu Uyaynata an Ikrama. To wannan shine. Babu muhalli ahli Makkah lil Hajj wal umra. Wannan baban zai bayanin cewa inda mutanen Makka suke harama da aikin haji, suke niyyar aikin haji da umra. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال إن النبي صلى الله عليه وسلم وقتل أهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم، هن لهن ولمن أتى عليهن من غيرهن ممن أراد الحج والعمرة، ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ حتى أهل مكة من مكة. حدثنا موسى، موسى زنتدمو، ابن إسماعيل أن إسماعيل، حدثنا وهب، وهب يا زنتدمو، حدثنا ابن طاووس، ابن طاووس يا زنتدمو، عن أبيه يا كربو daga babansa، عن ابن عباس ya karbo daga Ibn Abbas، قال ya ce inna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi, waqata ya sa lokaci li ahlil Madina, ga mutanen Madina, Zal Hulaifa, ya ce daga nan mutanen Madina za su shiga su je su yi aikin haji.
Wali ahli Sham, mutanen Sham kuwa, Misira, ina ne, duk ƙasashen Afirka nan, Aljuhfa, Juhfa. Wali ahli Najd, mutanen Najd kuwa, Qarnil Manazil, sunan guri ne. Wali ahli Yaman, mutanen Yaman kuwa, Yalamlamu, sunan guri ne. Hunna, maza Allah ce wa'annan hunna lahunna, wa'annan na mutanen wannan gurin ne. Wali man ata alaihinna min ghairi ahlihinna, da wanda ya zo gurin ba ɗan garin ba. Yawwa, to kaga yanzu mu mutanen Najeriya idan muka je Madina, to daga Zulhulaifa muke miƙaci, muke ɗauka harami. Eh, shikenan. To kaga magana da Shehu Ibrahim ya faɗa ɗazun, to ta yi daidai. Kana tashi daga Kano sai ka ce kawai Jidda zan je. Balantana in aka ce Madina za a je, salamun shikenan, huta roro. Kawai in Madina za a je shikenan, Madina baka da wata matsala. Eh, to da ka tashi sai ka yi har Makka daga Zulhulaifa. Na ita Juhfa malamai suna cewa yanzu ta shiga cikin ruwa. Gari ne yana nan kusa da Jidda, yana nan kusa da Jidda. Wasu suna cewa tana cikin ruwa, haka ake faɗa. Eh, haka wasu malamai suke faɗa. Tun da yanzu gaskiya mu tun da Shehu Ibrahim ya yi wannan maganar, kawai sai muka ɗauke kai ake bin maganarsa. Kawai sai ka ce za ka je gari kaza kenan. Eh, na'am. Ai idan baka manta ba Alhaji, masu jiragen sama in aka zo Juhufan suna magana, suna ce an zo wajen miƙati. To Juhufan ne, to tsakiyar ruwa ya za a sauka? Kaga ba za a iya sauka ba. Yawwa. Na'am. Waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajj, ga wanda yake sanya aikin haji, wal umrata, da umra. Wa man kana duna zalika, to wanda yake tsakanin nan, misali mutumin da yake tsakanin Jidda da Makka, to a nan zai yi harmarsa shi, ba zai koma ba. Fa min haisu an sha'a, ta inda yake a nan zai yi. Hatta ahlu makkata, hatta mutanen Makka, min Makkata, daga Makka za su yi harma da aikin hajjin su. Babu miqati ahli almadinati wala yuhillu qabla Dhil Hulaifa. Babu kenan na miƙatin mutanen Madina, wala yuhillu, baya halitta mutanen Madina su yi harama da aikin haji a qabla Dhul Hulaifa, kafin zo Dhul Hulaifa wacce annabi ya aje. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يهل أهل المدينة من ذي الحليفة، ويحل أهل الشام من الجحفة، وأهل نجد من قرن. قال عبد الله: وبلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ويهل أهل اليمن من يلملم. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زن تدمو، أن نافع يا كبو daga نافع، an Abdullahi ya kabo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da miki tabbata gare shi ya ce: yuhillu ahlul Madinati, mutanen Madina suna harama da haji ne min Zulhulaifa, daga Zulhulaifa. Wa yuhillu ahlul Sham, mutanen Sham suna harama ne min al-Juhfa, daga Juhfa. Wa ahlu Najd, mutanen Najd kuwa, min Qarnin, daga Qarnu. Qala Abdullahi, Abdullahi ya ce: wa balagani, labari ya isa min, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce: wa yuhillu ahlul Yaman min Yalamlam, mutanen Yaman za su yi harma da haji daga Yalamlam, sunan guri ne. Babu muhalli ahli Sham. Wannan babin zai bayani akan inda mutanen Sham suke harama da aikin haji. حدثنا مسدد حدثنا حماد عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم، فهن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن، لمن كان يريد الحج والعمرة، فمن كان دونهن فمحله من أهله وكذلك حتى أهل مكة يحلون منها. حدثنا مسدد، مسدد يا زن تدمو. حدثنا حماد، har ila yau Hammad ya zantar da mu abin da ya samo daga Amr dan Dinar, shi kuma abin da ya samo daga Dawus, shi kuma abin da ya samo daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Yace wa qata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya sa lokaci li ahli Madinati, ga mutanen Madina, Zal Hulaifa, ya ce to Zul Hulaifa ne nan za su yi harama da aikin haji. Wali ahli Sham, mutanen Sham kuma Aljufa, Juhfa. Wali ahli Najd, mutanen Najd kuma Qarnil Manazil. Wali ahli Yaman, mutanen Yaman Yalamlam. Fa hunna lahunna, wa'annan su ne nasu. Wali man ata alaihinna, na wanda ya zo ta wajensu ne, min gairi ahlihinna, ba 'yan garin ba. Liman kana yuridul hajj, ga wanda yake son yi aikin hajji, wal umra, da umra. Faman kana dunahunna, wanda yake tsakanin inda aka faɗa da Makka, fa muhalluhu min ahlihi, to inda mutanen gurin suke a nan zai harma da haji. Wa kadhalika, haka nan, hatta ahlu Makka, har mutanen Makka, yuhilluna minha, za su yi harma da aikin haji daga Makka. Idan mutanen Makka aka ce ranar 8 ga wata ta yi, ai kaga ba a zuwa ko ina, to daga Makka ake yi. Wa'inda kuma suke wajen Makka, to su kuma kamar misalin wanda ya makara yana Madina, to daga Zulhulaifa zai niyya aikin haji, yana zuwa Makka wucewa zai. Eh, amma wanda yake cikin garin Makka, to wannan shine abin da aka dora masa. Babu muhalli ahli Najdin. Wannan babu zai bayani akan wajen da mutanen Najd suke yin harma da aikin haji. حدثنا علي حدثنا سفيان حفظناه من الزهري عن سالم عن أبيه وقت النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا علي، علي يا زن تدمو. حدثنا سفيان، سفيان يا زن تدمو. حفظناه من الزهري. Wannan hadisi mun haddace daga malam Zuhuri, abin da ya samu daga Salim, shi kuma abin da ya jo daga babansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aje wa mutanen Najd qarn, to nan ya tsaya. حدثنا أحمد بن عيسى حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: مهل أهل المدينة ذو الحليفة، ومهل أهل الشام مهيعة وهي الجحفة، وأهل نجد قرن. قال ابن عمر رضي الله عنهما: زعموا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ولم أسمعه. ومهل أهل اليمن يلملم. حدثنا أحمد، أحمد يا زن تدمو دان عيسى، كما ابن وهب يا زن تدمو، ya ce Yunus ya zantar da shi dan Shahab, abin da ya samo daga Salim dan Abdullah, shi kuma abin da ya jiyo daga babansa, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muhallu ahlul Madinati, inda mutanen Madina suke harama da aikin haji, Zulhulaifa, Zulhulaifa ne. Wa muhallu ahlul Sham, wajen da mutanen Sham suke harama da aikin haji, Mahaya'a, Mahaya'a sunan guri ne, wahiyal Juhfa, ita ce Juhfa. Wa ahlu Najd, mutanen Najd kuwa Qarnil Manazil suke harama da shi. Wa qala Ibnu Umar, Ibnu Umar ya ce, Allah ya kara masa yadda, za'amu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya faɗa haka cewa mutanen Najd a nan za su, walam asma'u, amma ban ji shi ba. To wannan yana nuna sahabbai kowa abin da ya ji shi yake ba da labari. Yawwa, saboda haka Imamu na Maliki ya yi adalci lokacin da Sarki Mansur ya so a sa Muwaɗɗa Maliki ita za ta aiki da ita a duk duniya, ya ce a'a, ran kai dai kada a yi haka. Sabon annabi suna da yawa, sun ji hadisan annabi sun cilla sun tafi. To saboda haka in aka ce sai Muwaɗɗa za a aiki da ita, to su wa'ancan hadisan fa, a bar kowa abin da ya je ya aiki da shi. To a haka aka tsaya. A wa Muhalla ahlul Yaman, wajen da mutanen Yaman suke harma da aikin haji, a Yalamlam. Babu muhalli man kana dunal mawaqit.
Wannan nukuda za ta bayani akan wanda yake tsakanin miƙati da Ka'aba, ina zai aiki, ina zai harma da aikin hajjinsa. حدثنا قتيبة حدثنا حماد عن عمرو عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل اليمن يلملم، ولأهل نجد قرنا، فهن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن ممن كان يريد الحج والعمرة، فمن كان دونهن فمن أهله، حتى إن أهل مكة يحلون منها. Babu muhill man kana duna mawaqit, wanda yake tsakanin miƙati da Makka a nan garin su yake, to ya zai ina zai aiki, zai harama da aikin haji. Haddathana Qutayba, Qutayba ya zantar da mu. Haddathana Hammad, Hammad ya zantar da mu. An Amrun, ya karbo daga Amr, an Tawus, ya karbo daga Tawus, an Ibn Abbas, ya karbo daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu ya dace. Manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi waqata ya aje lokaci li ahli Madinati, ga mutanen Madina Zal Hulaifa, Zul Hulaifa, wa li ahli Sham, mutanen Sham kuma Aljufa, Juhfa, wa li ahli Yaman, mutanen Yaman Yalamlam, Yalamlam, wa li ahli Najd, mutanen Najd kuma Qarnin, Qarnin. Fa hunna lahunna, sune nasu, wa liman ata alaihinna, da wanda ya zo wajen su, min gairi ahlihinna, ba yan garin su ba, mimman kana yuridu alhajj wal umra, ga wanda yake son zai aikin haji ko umra. Faman kana dunahunna, wanda yake tsakanin waɗannan guraren da aka faɗa na miƙatai, famin ahlihinna, to inda mutanen gurin suke harama da aikin haji ko umra a nan zai yi. Hatta inna ahla Makkata, har mutanen Makka ma, yuhilluna, za su yi harma da haji ne min ha daga Makka. Babu muhalli ahlil Yaman. Wannan babin zai bayani akan inda mutanen Yaman suke yin harma da aikin haji. Wato abin da ke hikimar Imam Bukhari a cikin wannan kwatanta na wannan maganar, saboda a samu tabbacin cewa kowane guri an ji shi ne daga wani, kowane guri an ji shi daga wani. Yawwa, to shi yasa ya kwatanta abin, saboda ba da amana ta ilimi. حدثنا معلى ابن أسد حدثنا وهيب عن عبد الله بن طاووس شنو عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي شنو مالا القادر أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم، هن لهن ولكل آت أتى عليهن من غيرهم ممن أراد الحج والعمرة، فمن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ، حتى أهل مكة من مكة. حدثنا معلى، wato Mu'alla ya zantar da mu, Ibn Asir dan Asir, haddathana Wuhaib, Wuhaib ya zantar da mu, an Abdullahi, ya karbo daga Abdullahi dan Dawus, ya karbo abin da ya samo daga babansa, shi kuma abin da ya jiyo daga Abdullahi dan Abbas. Manzo Allah, Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi wa qatali ahlil Madinati, ya aje wa mutanen Madina waje na yin aikin ɗaukar aikin haji, Zal Hulaifa, shine Zal Hulaifa, wali ahli Sham al Juhfa, mutanen Sham kuma Juhfa, wali ahli Najd Qarnil Manazil, Qarnil Manazil kuma an ba shi ga mutanen Najdu, wali ahli Yaman Yalamlam, su kuma an ba su Yalamlam, a wali hunna lahunna, su ne nasu, wajen nasu ne, wali kulli man ata alaihinna, da wanda ya zo a wajensu min.
Hatta mutanen Makka mai Makka daga Makka. Magana ta fito? Abin da yake magana yanzu, misalin ka ɗauki a Zulhulaifa, ka ɗauki Zulhulaifa, kaga shine wajen na mutanen Madina ko? To shi kenan, sai ya zama kai inda ka zo ka wuce Zulhulaifa, wata buƙata ta sa ka wuce Zulhulaifa, ko wani aiki na kwangila ko wani abu ko wani abu dai, a can ka tura ka tafi kamar za ka je Makka, a nan aikin ka yake. To sai aikin hajji ya zo ko umra, to ba za ka dawo Zulhulaifa ba. Daga nan inda kake kawai sai kai har ma sai ka miƙe. Kawai yanzu misali, kaga mutumin da ke a Jidda, ai kaga Jidda in aka ce Juhfa tana cikin ruwa, to kaga ai an tsallake ta, an baro ta. To kaga daidai da wannan na Zulhulaifa, tunda ka baro Juhfa can baya ka zo Jidda, to in ka tashi a Jidda za ka yi har Makka. Yawwa, to wannan shine. Eh, ina son magana ai ta fito. Yawwa, to yayi kyau. Babu zati irqin li ahli al-Iraq. Wannan babin zai bayani akan zati irqin na ahli al-Iraq ne. حدثني علي بن مسلم حدثنا عبد الله بن نمير حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: لما فتح هذان المصران أتوا عمر فقالوا: يا أمير المؤمنين، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حد لأهل نجد قرنا وهو جور عن طريقنا، وإنا إن أردنا قرنا شق علينا. قال: فانظروا حذوها من طريقكم، فحد لهم. حدثني علي، علي يا زنتدني دم مسلم، كما عبد الله دم نمير يا زنتدني. حدثنا عبيد الله، عبيد الله يا زنتدني، an Nafi ya karɓo daga Nafi, an Ibn Umar ya karɓo daga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lamma futa hadan misrani, yayin da aka buɗe Kufa da Sham, ma'ana aka buɗe su kalmanto sababbin gurare na musulunci. Su ne lokacin da aka samu futuhat, aka samu futuhat na musulunci, to wa'annan suka shiga cikin ƙasashen musulunci. Su ne afuwan da Allah su ne dai Kufa ce da Sham. Me na kasa abin ɗinsu ne. Kufa ce da Sham da aka buɗe su, to su ba sa cikin wajen da suka shiga cikin boundary inda annabi ya shata. To sai mutanen wajen suke cewa sai di Umaru, a zamanin sai di Umar suka kawo wannan complaint din: mu idan muka zo gaskiya wajen ya bauɗe mana, in aka ce sai mun je can mu muna bauɗe da su. Sai di Umar ya ce, to yaya wajen naku yake da su? Ya ce a'a, dabra da dabra ne. Sai ce to ku yi aiki da dabrantaka, shine muhazati. Yawwa, to shine daga nan a cikin fiqh aka samu hukunci na muhazati. Idan guri yayi kusa da guri, to sai a ɗauki aikin haji ko umra daga nan gurin. Yawwa, dan sai wani a hadda li ahli Najd, ya baiwa mutanen Najd qarnan, wa huwa jawrun an tariqina, shi ya bauɗe mana. Wa inna in aradna qarnan, idan muka ce sai mun je karnu za mu je mai harma da aikin haji ko umra, shaqqun, wannan akwai wahala, wallahi akwai wahala alaina. Qala fanzuru hadha, sai ce to ku dubi inda yayi dabra da karnin, Sai ku yi aiki da shi. Min tariqikum, hanyar ku, fa hadda lahum zata irqin, sai sanya musu zata irqin. To wannan shine ɗayan zantuttuka. Amma muhimmiyar magana a nan, hukuncin muhazati yana nan. Ma'ana idan waje ya yi kusa da waje, dan ya sha bamban da maganar ɗazun da aka faɗa. Maganar ɗazun da aka faɗa, Juhfa tana cikin ruwa, ka tsallako ruwa, ka zo Jidda, ka ga babu maganar muhazati a nan. Yawwa, to inda ake maganar muhazati, kamar a ce ga Zulhulaifa nan, kai kuma ga garinku nan. To in ka taso ka ce sai ka zo Zulhulaifa, wani aiki ne ja. To sai kai aiki da muhazati, tunda dai garinmu yana saitin Zulhulaifa, to shi kenan kawai sai dai Umar ya ba mu wannan hukuncin. Magana ta fito? Yawwa. Babun حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أناخ بالبطحاء بذي الحليفة فصلى بها، وكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يفعل ذلك. To yanzu Imam Bukhari ya gama bayani akan guraren da annabi ya kakkafa, guraren da za a yi harama da aikin haji ko umra na duk duniya. Yawwa, yanzu kuma zai shiga bayanin yadda ake haramar da aikin hajin ko umra. Ya ce haddasa Abdullahi, Abdullahi ya zantar da mu ɗan Yusuf, kuma Malik ya zantar da mu abin da ya samo daga Nafi'u, shi ma abin da ya jiyo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama anaha, ya durƙusar da taguwarsa, bil baqaha'i, a wani guri da ake cewa shi baqaha'u, bi Zulhulaifa, a ariyar Zulhulaifa, sunan gurin Bataha'u. Fa salla biha, sai salla anan. Wa kana Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, ya fa'alu zalika, saboda koyi da manzon Allah, in ya zo wajen sai yayi nafila. To wannan kuma shi fadala ta Allah da aikin kirki ba ya da iyaka, ba wanda zai iya kunduma komai. Yanzu kaga duk cikin sahabbai, hatta Sayyidi Umaru, Sayyidi Abdullahi dan Umar yayi mai fintinkau wajen in annabi yayi abu irin su zai. Yawwa, to kaga wannan kuma wata fadala ce ta Allah yayi masa, shi kuma haka abin da Allah ya sa yake so kenan. Ko tafiya zai yi gari, in dai annabi ya taɓa ratsawa, to in ya zo daidai wajen sai ya ratsa. Saboda Abdullahi bin Umar ba wanda ya kai shi koyi da annabi a cikin komai a cikin sahabbai. Yawwa, wannan kuma shi abin da yake kawo shi, wato tsananin soyayya da sallamawa, tsananin soyayya da sallamawa. Shi yasa kaga Maulana Shehu Ibrahim yake cewa shi wato in manzo Allah ya ɗage kafa, to inda ya ɗage nan yake ɗora tasa, saboda tsananin soyayya da sallamawa. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Wannan ina ma dai mu ma almajiran Shehu za mu makwafin malamin namu. Eh, sai an faɗa sai mu jinjina, mu yi jinjina. Ai makwafinsa za mu bi. Eh, makwafinsa za mu bi, abin da yayi mu yi, abin da yayi mu yi, yadda yake karewa cikin manzon Allah, muwa mu rinka karewa a ciki. Allah ya saka musu da alkhairi. Eh, Shehu Ibrahim ya cika masoyin manzon Allah, ya cika, ya cika, wallahi ya cika. Wannan baitin da yake magana cewa wanda yake so na ba dan san da nake wa manzon Allah ba yayi man jafa'i, wannan ba karamar ƙauna bace ga manzon Allah. Eh, in za ka so ni, ka so ni dan ina kaunan manzon Allah. A gani, Allah ya ƙara musu yadda.
To, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun gama da wannan ko? An gama da shi? To. Babu khurujin nabi sallallahu alaihi wa sallama ala tariq shajara. Wannan baban zai magana akan fitowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani guri da ake cewa tariq shajara. To misalin a ce ƙofar Dawanau ko ƙofar Waika ko ƙofar haka dai. To shine misalin kenan. حدثنا إبراهيم ابن المنذر حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج من طريق الشجرة ويدخل من طريق المعرس، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج إلى مكة يصلي في مسجد الشجرة، وإذا رجع صلى بذي الحليفة ببطن الوادي وبات حتى يصبح. حدثنا إبراهيم، إبراهيم يا زن تدمو دم منذر، حدثنا أنس، كما أنس يا زن تدمو أن إياب، abin da ya samo daga Ubaidillah, abin da shi ma ya samo daga Nafi'u, shi ma abin da ya jiyo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya kasance yana fitowa in zai tafi aikin haji ko umra, min tariqi shajara, ta hanyar shajara yake fitowa, wa yadkhulu min tariqil mu'arras, sai ya bi ta hanyar mu'arras, sunan gurare ne. Wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma hakika manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi kana ya kasance idza kharaja, idan ya fita ila Makka, ta zuwa Makka, yusalli fi masjidin shajara, zai tsaya masjidin shajara yi sallah, zai tsaya wajen yi sallah. Wa idza raja'a salla bi Dhul Hulayfa, in ya dawo zai tsaya sai sallah a Dhul Hulayfa bi Batnil Wadi, a wani guri da ake cewa shi Batnil Wadi. Wa'annan guraren da ake magana, manzo Allah yana nafila ne a wajen, ya saba yana yi, amma banda magana shi Dhul Hulaifa. Shi Dhul Hulaifa waje ne da ake harma da aikin haji ko kuma in sallah ta farilla ta kama. Wa ba ta hatta yuzbita, hatta yusbiha, a nan yake kwana Batnul Wadi har sai gari ya waye. Babu qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama al-aqiq wadin mubarakun. Wannan baban zai bayani akan faɗar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-aqiqu kwari ne mai albarka. حدثنا الحميدي حدثنا الوليد وبشر بن بكر التنسي قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يحيى قال حدثني عكرمة أنه سمع ابن عمر ابن عباس رضي الله عنهما يقول إنه سمع عمر رضي الله عنه يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم بوادي العقيق يقول أتاني الليلة آت من ربي فقال صل في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة. Babu wannan babin zai magana akan faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce Wadul Aqiq kwari ne mai albarka. حدثنا الحميدي، حميدي يا زن تدمو، كما حدثنا الوليد، وليد يا زن تدمو، da Bishir ɗan Bakar at-Tunaisi ƙala, su biyun nan sun ce, wato Walid da Bashir. حدثنا الأوزاعي, suka ce Auza'i ya zantar da mu. Ƙala ya ce حدثني Yahya, ya ce Yahya ni ma ya zantar da ni. Ƙala shi ma Yahya ya ce حدثني Ikrimatu, Ikrimatu ya zantar da ni. Annahu sami'a Ibn Abbas, ya ji Sayyidi Abdullahi dan Abbas ya kulu yana cewa innahu sami'a Umara, ya ji Sayyidi Umar, Allah ya kara masa yadda, ya kulu yana cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da min tabbata gare shi bi Wadil Aqiqa, a nan Wadil Aqiqa na ji yana cewa atani atin al-lailata, mala'ika Jibril ya zo man a nan Wadil Aqiqi, wato daga wajen Ubangiji ya aiko shi. Faqala sai ya ce salli, annabi isallan nafila fi hadal wadi, a wannan kwarin al-mubarak mai albarka, Wadil Aqiq, wa qul ka ce umratan fi hajjatin, An yi izini a yi kirani. Wannan wato yana so mana bayani ne akan wani tsari na aikin haji. Shi aikin haji ya kasu kaso huɗu. Malam Qadir, ya kasu kaso huɗu. Yawa, akwai kaso na ɗaya, ana cewa da shi al-ifradu. Al-ifradu shine kai niyyar aikin haji daga duk inda kai niyya, sai ka gama aikin hajin ka kakaf, kana sai ka fita Tan'im ko wajen da ya halitta, sai ka yi harma da umra in kana buƙata. To ka ji al-ifrad. To sai kuma at-tamattu'u. Tamattu'i shine kana zuwa, amma shi sun matsa masa sharaɗi, a cikin watannin aikin haji za ka yi umra, baka dawo garinku ba ko tafiyar da ta yi nisan garinku. Yawwa, kaga kamar mutumin da aiki yake aikin jirgin sama, to wannan ta tashi a kansa, saboda ya zo ya yi umra, an shigo jirgi an dawo Najeriya, ko an shiga jirgi an tafi wata ƙasa, to kaga wannan ya tashi. A'a, mutumin da zai zo Makka ya yi umra, bai koma garinsu ba, bai yi tafiya wacce ta kai ta garinsu ba, to har aikin haji ya zo. Don aikin haji ya zo, shi kenan sai ya niyya aikin haji. Me yasa ake cewa tamattu'i? Saboda ka zo aikin haji, ka yi umra, baka wuci awa 3 ko 4 ba, ka yi nawa awa 5, ka gama umrarka, ka cire haraminka, ka yi aski, ka yi wanka, ka shafa turare, duk abin da kake so ka yi, ka zama ɗan garin Makka. To kuma ran da aikin haji ya soma 8 ga wata, sai ka yi harama da aikin haji tare da sauran mutane. To kai wannan sunanka mai tamattu'i. Yawwa, akwai yanka dabba a kanka. Shine jiya na yi magana, Imamu na Shafi'i ya ce wannan dabbar a iya yanka ta a garin Makka. Fijaju Makkata kulluha manharu, hanyoyin Makka ko ina a iya yanka dabba. Laifi ne an yi, an ce ga abin da za a yi, to kawai sai a yanka. Saboda haka za ka iya in kai umrarka, ka je ka samu ragonka sai ka yanka. In kana da wasu ‘yan uwa takari, shikenan su ka ba su su gyara. In za a ebo ma, a ebo ma, don ya halitta ka ci. Biyu kenan. To na uku sai abin da ake cewa da shi kirani. Kirani shine kai niyyar aikin hajji da umra, amma da sharaɗin ka soma umra kana ka ce haji. Na yi niyyar yin umra da haji. Yawwa, to shine haka ake yin niyyarta. Ba a cewa na yi niyyar haji da umra, a'a, na yi niyyar yin umra sai ka ce da haji. To wannan tun farko za ka yi wannan, tun farko a wajen da za ka yi harama da aikin haji. Na hudun shine a can ba kai niyya ba, umra kai niyya, ka zo ka soma, za ka soma ɗawafi, sai ka ce to wai ni ma wai me yasa ma ba zan haɗa da haji ba? Sai ka ce wal hajja. Shi ake cewa irdafi, ka kuturna aikin haji da me? Da umra. To wannan shi ake cewa irdafi, shine kason na huɗu. In ka ce huɗu ne, sai wani ba a sai wani gaban sai ta faɗuwa, ina aka dosa, ina aka dosa? To sai ka zo ka yi wannan bayanin. Eh.
Kuma kana shi wannan daga baya ake yi.
Eh.
Baya ake yi, da ban daga baya ake yi. Ake haɗa haji.
Eh, to ai haka na faɗa. Ai dama sai ka zo ma kana za ka yi ɗawafin, wasu suka ce ma sai ma ka soma ɗawafin, sai ka ce to ni ma.